Shin har yanzu Pi ba su maka KYC ba? Ko KYC naka yana under review ko tentative KYC? Ina da mahimman bayanai a gare ka. Sabon update ne akan KYC na Pi Network. Assalamu alaikum ‘yan uwa pioneers. Ina so in baku muhimmin update daga Pi Network game da KYC da mainnet migration. Pi Network ta ƙara amfani da AI, wato artificial intelligence, a cikin standard KYC domin a hanzarta aikin tantance mutane. Saɓanin yacce a baya validators ne kaɗai ke yi wa mutane verification, wanda hakan ke jawo delay da tsaiko a cikin tsarin. Wannan sabon tsarin ya rage layin jira na KYC daga kusan 50%. Yana sa KYC ya fi sauri kuma ya fi zama daidai. Yana rage dogaro da mutane kaɗai wajen tantancewa, kamar yacce kai ma za ka iya zama validator da zarar ka yi KYC, amma mutanenmu na arewa sun taka rawar gani wajen bamu matsala akan KYC, domin mutum bai iya ba sai ya shiga ya zama validator kuma ya ta rejecting mutane. Saɓanin ba sa biya nan take kamar yadda Sidra suke yi. Me hakan ke nufi a gare ka wannan sabon tsari? Mutane da yawa za su samu KYC approval da wuri, matsalar ƙarancin validators a wasu ƙasashe za ta ragu, ciki har da ƙasarmu Najeriya. Mutane da suka maƙale a KYC za su fara warwarewa, approval zai samu, wato waɗanda suke tentative da waɗanda suke under review. Muhimmin saƙo ga masu tentative KYC kuma, har yanzu akwai kimanin pioneers miliyan 3 da KYC ɗinsu yake tentative, ba ku kaɗai ba ne. Idan app ɗinka ya nemi ka yi additional liveness checkup, ka yi shi nan da nan, kar ka tsaya ka jira. Idan ka yi, za a iya buɗe KYC ɗinka ka zama cikakken KYC approval person, wato ka zama ka samu damar mainnet migration. Sabbin lambobi daga Pi Network: mutane miliyan 17,500 sun gama KYC gaba ɗaya. Mutane miliyan 15,700 sun riga da sun shiga mainnet, wato KYC approval. Idan ka gama KYC, ka tabbata ka cika mainnet checklist, ka buɗe wallet, ka sa two factors authentication, ka yi signing terms and conditions, sannan kar ka yi sharing passphrase ɗinka. Me yasa wannan information ɗin yake da muhimmanci? Pi Network na gina tsari ne mai tsaro, mutane na gaskiya, ba robot ba, app wanda ake yayi, wato Web3 da AI. Wannan alama ce na cewa Pi na motsawa mataki na gaba. A ƙarshe dai, idan kana da tentative KYC, ka tashi ka gyara. Idan ka gama KYC, ka kammala migration ɗinka, lokaci yana tafiya. Wanda ya shirya shi zai amfana. A ƙarshe, kar ku manta, ina yin KYC na Sidra, sannan kuma bayan nan ina siyan Pi Network, sannan ina siyarwa wa waɗanda suke so. Ina siyan Sidra a farashi mai kyau, sannan kuma ina siyarwa. Duk wanda yake so ya duba comment section, zan ajiye link na groups ina wanda za ku ke samun update, sannan da link na WhatsApp wanda za ku iya tuntuɓa na, mu haɗu mu yi magana. Naku Dr. Zaki, mu haɗu a bidiyo na gaba.